Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ana bai?
A'a, kaddi da kanka ka taho kawo saƙon nan.
Wani saƙo kuma?
Ni ina nan tun ɗazu ina jiran ka. Ka aiko min saƙo, ina nan da kaina yau na zauna na yi jajjage, ƙin bayarwa ma na yi ayo min markaɗe, da kaina na jajjaga, na wanke ƙatuwar tukunyan nan na ajiye na tsaftace, ina jiran a kawo min kanin shanu da na tumakai in zo in ɗora in dafa in yi farfesu.
Wato za ki ci kawuna na raguna da su tumakai da sauran abubuwa ko?
Duka.
To ta yaya zan samu nutsuwa na turo miki da waɗannan abubuwan? Na je kasuwa zan yi sayayya, buga miki waya nake, buga miki waya nake, buga miki waya nake. Kin san akwai matan da ba sa iya cin naman kan bunsuru. To ina jin tsoron kar a siyo zo ya dinga ta miki da abin nan ki zo ki riƙa harawa. Nake so in ji wanda nake so, na buga miki waya fi sau 60 waya ki bata shiga. Sai hankali na tashi na dugun zama, nace to ba zan iya samun nutsuwa ba. Me zan iya aikowa da shi bayan ba tare da na ji labarin abin da yake faruwa ba? Shine dalilin da ya sanya kawai nace gwara in taho in fara dawowa gida in zo in tarar da ke tukunna. In na ji ke lafiya in ya so duk kuma abin da zai yi daga baya sai ya biyo baya.
Waya ce yanzu zan tura a karɓo, tana wajen mai caji.
Wayan nan tana da muhimmanci, yanzu da na taho sai da na fara biya ta gurin mai cajin guri a kulle a garkame. Fi sabilillahi ina tsari irin wannan.
Ya.
Ha, ba daɗi. So yanzu ni kin ga misali yanzu ƙarshen ta ma alert ɗin ma biki ji ba kenan. Biki karɓo ba bayan tafiya ta.
Ina fatin da waya ba ta hannuna, ta yaya za a yi in ga alat ya shigo wayata, waya ba ta hannuna?
Ina ta murna ranar farin ciki dai kamata a ce kin ji alert ɗin nan kin fara ganin sa, gashi sai da hankali na tashi. Na riga na tura miki na saka miki kuɗaɗe da ba zan gaya miki adadin su ba, kuma gashi kewaye bata nan.
Ai yanzun nan zan je in karɓo wayan.
Gaskiya dai a dinga abun nan wayar da yanzu misali idan kika karɓi kuɗin nan irin ta nawa zaki siya? Na wannan wayar ma na san sai an ma daina amfani da ita a cikin gidan nan.
Gaskiya ne.
Ya kamata abin da nake jin tsoro, kin san akwai bankuna da dama idan ka tura kuɗi musamman suna da yawa sai ai 24 hours ba tare da kuɗin sun dira ba. To ni kuma abin da na gaya musu na fi son in duba na ga menene available balance ɗinki.
Gaskiya ne.
In tabbatar kin san akwai kuɗi da za ka sun shiga gashi za a ce da kai eh an yi crediting account da kaza amma available balance ɗinsa kuma shi kuma da bambanci.
Gaskiya.
Kin fahimce ni ai?
Na gane.
Sun shiga amma ba su zama yanda za a iya amfani da su ba. To ina so in tabbatar da haka saboda na yi musu wuƙa wuƙa na gaya musu da na tura kuɗi ni na fi son kawai su dira.
To shi.
Immediately kawai da sun sauka mutum ya fara amfani da su. To wannan dalilin yasa na ce gwara in da in zo in tabbatar da cewa sun sauka. Amma abin da za a yi dan in fi samun nutsuwa, ɗauko min ATM ɗinki sai ki bani PIN number ɗin, in ya so alabashi sai na je tunda zan je banki sai na saka sai in gani idan kin ga sun shiga zan gani a nan kawai.
Bari na yi sauri na ɗauko.
Ɗauko min kawai, ɗauko min.
Yawwa, gashi.
To ina PIN ɗin?
Gashi na a baya. Ga lambobin nan ko kuma na shigar ma da lambobin a waya.
Eh to samun a nan.
Yawwa.
Eh samun dan kada in abin nan ba PIN number. Yawwa. To ba laifi.
Yawwa ga su.
Bari in yi saving ɗinta.
Saboda kar. To ba ni ATM.
A'a to kuma ba da shi za a je a saka ba? Ai na je zan je in gwada ne in gani abin nan.
Na manta.
Wai na yi dialing number ne saboda ta shiga.
Yau.
Ba kin san shi ATM ba a yi masa abin nan, bari in sa shi daga inda zan riƙa jin motsin sa.
Wasa. Yawwa.
Muhimmancin sa yana da yawa.
Shi kenan.
Sai kin ga saƙo.
Shi kenan.
Sai na.
Ba matsala. Alhamdulillah. Na cuci kaina. Kai, gashi nan na zo na ɗauki wayan ma na ba da ita haya. Ɗan kuɗin da za a ban bai taka kara ya karya ba. Ina jin ma kar a je ma wayan na hannunta ta ji alat ɗin nawa. Maimakon in tsaya ga iya ba da hayar kayan nan, na zo saboda san abin duniya na haɗa har da ba da hayan waya. Yanzu gashi nan na jawa kaina. Me bi ma alat ɗin ya shiga ban ji ba. Wannan wani irin takaici ne. Mayafi na zan ɗauko wallahi in bi ta har gidansu in karɓo wayan nan. Kar ta ji min alat a waya.
To kin ga dai ƙarshen wannan fim ɗin.
An yi taken lamba an gama. Mun yi masa tamu ta manya. Saura da ni. Ba wai nan gidan ba, ba masallaci ba, ba makarantar Islamiyya ba. Ke kanki kin san garin nan ya gagari ladan zama yanzu. Duk inda ya je unguwa da ya je to zance wane ga yawa wane wance ga yawa wance sai ya fita. An gama da wannan shafin. Saura gare ki. Shi wannan diwan ɗin duk yadda za a ki san yadda za a ki kashi gidan nan a magana nan a gama. Ni fa abin nan ya ishe ni dukan sata. Kin ga babanki tunda ya zo wannan ƙadamin ito kare to kuma fa zai iya faruwa. Akwai fa abubuwan da nake kika fa ana ta wannan jan har yanzu ya kasa ɗaukan wani mataki. To in ta zo ƙarshe dama rana tara ta ɓarawo ce ɗaya tak ta mai kaya. Don haka kin ga mu ma ba gaskiya gare mu ba a wannan abin. Ki yi ƙoƙari ki sa shi ya zo a gama magana nan kawai ƙurin ƙus tatsuniya ta ƙare.
To shikenan, insha Allahu zan yi ƙoƙarin haka. Ni dai tunda na samu na rabu da wannan lafiya shikenan.
A kin ji dai maganganun da na gaya miki. Don haka kawai a san yadda za a yi a gama. Tun da muka kai wannan ƙadamin da babanki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na sani.
Sannu alguma ƙwaro ba kai. A washe laɓa kake kana laɓa a soro kana jin muna magana. To kan na ji kan na ga. In ma ka ji in ma baka ji ba oho kalma ɗaya idan na ji daga cikin abubuwan da muka faɗa a wani wurin kai ne. Wallahi ni ka sani ni tsinuwa a wurina ba wani aiki ba ne yanzu na sai in daka wa albarkan mutum wawa. In kwakwashe ta in wuce. Kana je a dumbulan min abinci a cika kwano a riƙa kasa ciki gida uku tunda ba tsoho ba ne ya kace fa ne. Tunda wannan alguman ya zo yanzu sai dai mu ƙurin ƙwasa akan wannan hirar. Ki kula. Kar ki yadda ki siɓil da baka a gaban wani ki faɗi wannan magana. Tana fita alkadarin mu ya karye ko in ce alkadarin ki ya karye dan ni ta riga an gama. Abu na biyu kin san tunda na raba ki da ladan. Idan yanzu kika ƙi ki tsaya ki mai da hankali a abubuwan da malam yake so wallahi ƙarshen ta mai gadin makabarta zai ɗauko miki. Kullum dare ku yi ta kallon fatalwi. A ayo mai gadin maka cas an kwakwashi yashi ce cas.
Mai gadin maƙabarta kuma?
Na haka kin ga mu je kar ya je min aika aika.
Gaskiya Alhaji Kamal, ba abin da zan ce haɗuwana da kai sai dai in ce alhamdulillah, na gode Allah. Haɗuwana da kai abubuwa da yawa sun canja.
To alhamdulillah. Ni ma ina cikin farin ciki da hakan gaskiya sosai.
Abin da ya daɗa jawo hankalina wurinka shine rashin girman kanka.
To girman kai ai rawanin tsiya ne.
Na kasance yanzu babu kowa a cikin zuciyata sai kai. Na yi mamakin haka, duk da yake ba abin mamaki ba ne a wurinka.
Masha Allah, wannan shi ne abin buƙata. Ke kanki wato ina taya ki murna. Saboda ke kaɗai ce macen da a duniya na yadda na bar inda nake, na taho wani nisan wuri domin kawai in zo in keɓe na bar harkar business ɗina in zo in zauna in tattauna da ke. Yanzu abin da zai baki mamaki, kin san gurin nan a babur ɗin adaidaita sahu na haya na zo gurin?
Duk da ka mallaki dukiya hakan nan sannan a ce ka taho gurin nan da keke napep.
Kin san matsalar take faruwa da yake duka motoci na sunana ne a jiki. So da inda na zo da isu za a iya gane ni ne kuma ba za ki samu wannan lokacin da kika samu da ni a yanzu ba.
Gaskiya,
Tun dalilin yasa nake ganin gwara in bata nesa na hawo ta haya, idan na zo muka gama uzuri sai in sake hawa na haya, ba wanda ya san waye a ciki. Ba wanda ya sa Alhaji Kamalu ɗan garin nan ne a ciki ko ba haka ba.
gaskiya yanzu matsala ta ɗaya.
Ta me?
Kawai so nake yi ka fito, ka san baba koyaushe yana yawan mun magana cewan na fito da miji. So na fitar da wannan mutum ɗin kuma ya biya komai, amma matsala ta ɗaya yanzu gaskiya kai nake so ba shi ba. So shi yasa nake son ka fito, ka ga in ya so sai a biya shi kuɗin da ya kashe, shikenan ni da kai sai mu yi auren mu.
To Zulaihat, wannan abin ina ganin kamar mai sauƙi ne. Ke kamata ki fara min sharar fage. Sai ki sanar da mutanen gidanku ko kuma dai ke ma ɗin har yanzu akwai wasuwasi a zuciyarki dangane da soyayyar ta.
Haba, kai ma an ce a yi labarin zuciya a tambayi fuska. Kai ma ka sani a duk lokacin da nake tare da kai kana ganin annashuwa a fuska na. Soyayyarka duk ta mamaye min zuciyata.
Sannan ba matsala ba ne. Idan Allah ya sa ya dawo ƙasa sai ki fara ƙoƙarin yi masa bayani kafin ni ma Allah ya haɗa ni da shi.
Saboda ni kaina ɗin na ta shirye-shiryen tafiya Canada. So da haka nake tunanin gwara a yi ta ta ƙare. In aka gama kin ga daga nan kawai sai in tafi da ke a huta.
Wow. Bayan auren kenan?
A me zai hana? To zan tafi wanda mata ne?
Gaskiya dai kam. Ba ka da damuwa. Zan yi wa mama magana, sai ta ma daɗi magana, sai in ya so, sai ka turo a kan magana.
Zulaiha, da wannan ba wani matsala, kike samu damuwa. Kin yi sa'a matuƙa da gaske gaskiya, irin ban yi tsammanin baƙaƙe irin namu na ƙasa zan ji wai na kamu da soyayyar wata ba. Ina duba irin fama da nake ta yi da matan Turawa, muka je suna son mu kuma suna son irin kalan mu. Haka suke ta kawo min hari. To ni dai wannan duk baya gabana gaskiya. Sai gashi a gida na tsinci tawa.
Ina ta ce miki na'am, na'am, na'am.
Umma.
Na'am. Me ke faruwa?
Ina ta magana baki ce min ga yadda zan yi ba, Umma.
Koma wajen Ustaz ɗin nan, ki ba shi haƙuri ki koma gidan mijinki. Shi zai fi miki sauƙi, ki roƙe shi gafara. Amma wannan, wannan, wannan dai, to wallahi in kika koma wahalan za ki koma sha. Ni dai na gaya miki.
Kuma fa haka ne Umma fa, wallahi haka ne. To Umma, amma kuma kin san na gaya miki na je na same shi fa, ƙarshe ma fa guduwa yayi ya bar ni fa a tsaye.
To gidan baƙonki ne? A gidan fa kika rayu. Komawa za ki yi ki je ki samu uwar gidansa da shi ku daidaita, ki ba shi haƙuri ki koma gidan mijinki. Wannan Ustaz ɗin shine a nan fa za ki gyara rayuwanki. Amma wannan, wannan, wannan sai dai ku ɓata tare. Yawwa.
Gaskiya ne. Kuma fa wannan shawarar Umma ita ce mafita fa.
Ah, to.
Domin na yi kuskure ba ɗan kaɗan ba.
Kin gane kenan.
Umma, auren kisan wutan nan ma fa ba ƙaramin laifi ne ba wurin Ubangiji ba.
To ai sai jahili. Amma mai ilimi ta ya zai yi yayi wannan? Haba.
Ni ban san yadda aka yi mutumin nan ma ya yaudare ni ya tunzura ni na je ni auren kisan wuta ba.
Kuɗi kika gani.
Wannan shi ne da na sani.
Ah, to. Ki koma dai wurin Ustaz ki roƙe shi gafara ki koma gidanki. Kuskuren da duk kika yi ki bashi haƙuri dan kin yi ganganci. Ki je ki bashi haƙuri ki ci gaba da zama, amma wannan ina ƙara gaya miki, ni ne zan tafi sai na dawo.
To Umma, ni yaushe sai kin dawo zan tafi?
Eh, in na dawo sai ki tafi ko? Shikenan.
Umma.
Na'am. Ya aka yi ne?
Shikenan dai to. Ki siyo min agwaluma.
Ake shikenan, aikin ki kenan shan agwaluma. Aikin kenan. Na so miki in na ga ki dawo.
Sai kin dawo.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Lafiya me ke faruwa?
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Kai da Allah tsaya, lafiya me ke faruwa?
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Akan kayana ne na zo na je na ba da receipt. An ce ba gansu ba.
Wato gafarci nake min aikin gafara. Kayanka an wanke su tas.
Eh, ina jin ka.
An wanke an guga kawai suke jira. Sai ga akuyoyi an koro su suna gudu. Suna zuwa sai suka bi ta cikin kayan nan.
Kai tsaya.
Suna shiga cikin kayan nan na gaya maka ba su tsaya ko ina ba, wata kafirar akuya sai tsayawa ta kawai sai gani tana kashi.
Kai? Kana nufin akuyoyin sama suka bi igiyar shanyan suka yi kashin koko ƙasa kuke shanya mana kaya dama?
A Alhaji ko kaɗan. Ai a saman wato ka san da ke akuyoyin zamanin nan. Wata kafirar akuya haka take yi sai da ta kamo kayan. Sai sun kamo kaya daga kan igiya.
Eh.
Don Allah Alhaji, ni na kana wannan kallon tsoro kake bani Alhaji. Dan Allah.
Kaga yanzu kawai mu je ni ka nuna mu ina kai shanya nake so in gani.
Kai ga ka da kamala da mutuntaka.
Kayan da aka yi.
Ai ba kai mutuntsi ba. A yi haƙuri in Allah ya yarda gobe. Gobe goben nan in ka zo za ka samu kayanka a goge. Tun da yanzu almuru ta yi.
Kaga dai na wannan surutun ni ba wannan nake so ba.
Kuma ai ba kai mun eh
Kawai mu je ka nuna min ina kai shanya.
don Allah Alhaji ai mun gafara, ai mun aikin gafara.
Dama haka za mu fara yi da ku koko dai haka guda mun kuke yi?
A'a, babban ofishinmu. A'a, Kayan ne aka kai shi can babban ofis namu. Wani sabon injin guga aka kawo. Zai wanke, ya goge a lokaci guda kuma ya fesa turare. Sai dai ka ji kayanka sai sun fito suna ƙanshi.
Idan ma wani wuru-wuru kuke yi ko ka bayar ko ka je ka yi sanya da kai da su, gwara ka gaya min.
Ni Alhaji yaushe zan maka wannan? Yaushe zan maka wannan Alhaji?
Ya zan je zan dawo amma in na dawo na tarar babu su ko an ƙara samun akasi irin wannan, wallahi hankalin kowa sai ya tashi.
Da safe? Eh, kware kuwa, kware kuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi gabana dakan uku uku iki. In kwa kamfani suka gane kayan nan haya na ba da, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai kurata ta zo. La ilaha illallah. Mutanen Garko, gidan gishiri, mutanen saye, dan Allah ku taya ni nema. Alasan.
Salamu alaikum.
Alaiki salam. A'a.
Ƙawata ina za ki je na ga kina ta rufe-rufen gida?
Ga ki nan ma.
Na zai.
Sauri nake ta yi in taho gidanku mana wayata.
A'a ba dai me yayi zafi? A ba hajiya ta. Kin ga wayarki. Ai kin sani da ke ba ma haka ba na ɓata lokaci.
Sauri nake ya biki ji Alatu na shigowa a wayan ba.
Wani alas zai shigo cikin waya ko kin manta sim ɗina ne a kai?
Na shafa'a na manta. Ashe da zan baki wayan ma sai da na cire sim ɗin na ajiye.
Lafiya dai ƙawata.
Lafiya lau, kawai akwai abin da nake so in ji ne a wayan.
Ai ƙawata kin sani da ke ba ma haka ga ya mun me ya faru.
A'a, ba sai kin ji ba. Wannan duk ba abin da ya shafe ki ba ne. Kawai dai yaya tunda an fita an je an zo in ji Alatu.
Hajiya ta ba labari. Yanda dai na tafin na haka na da albasa ba ta yi mai ba.
To,
Wallahi ba bayani amma kar ki damu. Dama na ce ne bari in yi sauri in kawo miki wayan gidan da abin bai yi kilikin ba. Amma kar ki damu da yake gobe zan dawo unguwa a min kitso. Za mu warware ni da ke.
To shi kenan, gobe in kin zo kitso kenan sai in ji alat.
Kar ki damu ba ki da damuwa ƙawata ai kin san ni ce.
Shi kenan, je ki ba matsala.
Da fatan dai lafiya na ganki da adami.
Ba matsala, ke dai kawai ki je. Ki je kawai.
A'a ba. To shikenan sai mun kama ta waya.
Shi kenan, sai mun yi magana.
Yawwa na gode sai anjima.
Haka kawai ki zo ki dame ni da surutu. Alat ɗin ma da nake jira in ji ashe ma layin na shafa aya. Na ajiye ta dame ni da surutu ina da dalili. Bari na je na yi sauri na ɗauko layin na ɗora.
Sahura!
Na'am.
Haba Sahura, yaya za ki aje min tarkace babu sinadari?
Yanzu abinci nawa ne ya zama tarkace?
Sanin kanki ne ba kowane lemo nake iya sha ba, kin san saboda ina da gyamban ciki.
Dakata mai gida. Lemon Real Fresh kake magana akai.
Ƙwarai.
Ni ce nan na ɗauka na shanye saboda shine lemon da ake haɗa shi da zallar kayan itaciya ba tare da algus ba.
Ta yaya za a abinci ya iya ciwa babu Real Fresh?
Ya yawaita akwai ina je ka samo.
Muna gabatar muku da sabon lemon juice na Real Fresh mai ɗanɗano kala-kala. Mango, kiwi, pineapple, orange, mixed fruit. Kamfanin Aztec bai tsaya a nan ba, har da ruwan roba mai daɗi da lafiya mai suna Real Aqua. Muna da lemon Real Fresh na sachet sama da kala 12. Ana dillanci da kasuwancin lemon Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo Road, daura da El Duniya a ginin Eco Bank a birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya Real Fresh.
Gida na lesukan saye.
Alhamdulillah da zuwan kamfanin Biz Classics. Nesa ta zo kusa kenan. Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanan Dabo. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je. In za ku je Biskila.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka In dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne, domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir injin oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura, Ado Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hak. Bara'atu. Haƙiƙa inna kaidi kunna azim. Kaidi mata Allah ya yawa da shi. Ba za ka taɓa hutawa ba daga wannan sai wannan.
Ai baka ga komai ba.
Abin da ke bani mamaki. Lokacin ina ƙaramin yaro, ban ainihin sha suratu Yusufa ba. Amma wannan farin jini haka ita bibiya ta. Ni ba ƙifil nake sawa ba.
To in ma shi kake sawa zaka ga yawa. Ai ba wanda zaka yi in ma shi kake sawa. Wai me yake faruwa ne?
Ƙiri-ƙiri, Musulma wai so take ta riju'i. Bi ma'ana wai ta dawo ɗakinta.
Musulma?
Bare kuwa.
Kai kuma kace mata me?
Ah, ina ta zamewa, ƙarshe ma dai saɓilewa ne na barta, ban yadda mun ainihin yi dogon tattaunawa da ita ba.
Kai malam. Kai malam, in za ka fito ka gaya min irin dogon zangon da kuka yi kuna hira ka gaya min, in ba za ka gaya min ba can kai ka sani. Kai ne za ka iya barinta a can ka rugo ka tawo gida ka batta?
Bara'atu, ni fa an sha ni na warke. Babu yadda za a in ƙara bayar da ƙofa a ainihin zuwa azabtar da ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam rahmatullah.
Sannunku.
Musulma.
Ina yini anti? Lafiya.
Malam, ina yini?
Lafiya ƙalau. Masha Allah.
Malam, a bisa maganar da muka yi da kai, na ce ya kamata in zo har gida in same ku in ba ku haƙuri.
Ke wace irin mara zuciya ce? Kika zo ki yi me? Ke da aka yi wa saki ɗaya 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 har guda uku. Me kika dawo ki yi?
Ai ba ukun ba ne dama.
Ya mata dai malam.
Ba saki uku kai mata ba?
A ina nufin ai an rabu dama ƙwarai kuwa.
Malam.
Baiwar Allah, ki yi haƙuri. Haba antina, haba antina. Duk abu idan yi zafi maganin shi Allah. Kuskure ne, na san na aikata kuskure. Kuma duk ɗan adam baya wuce ƙaddararsa. Ni wannan abu na ɗauke shi bisa ƙaddarata. Kuma ban isa in kankare wa kaina ƙaddara ba. Amma yanzu ina neman yafiya da afuwa. Haba antina, ki haƙuri. Malam, ina neman afuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke wannan wace irin kurkuma mayaudariya ce ne? Wai kai malam, idan ita wannan ba ta da ilimin addini, kai baka da shi? Ai miki saki har uku?
Ah, ba dama ai saki ɗaya ne bisa sunna.
Kin ga jiko? Kin ji ko?
To yanzu shine kake tunanin dawo da ita?
Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Wannan wace irin yaudara ce?
Haba anti.
Malam, ka manta uba da wannan matar ta saka ka?
Ai ɗan adam yana iya canzawa a kowane lokaci.
Wannan ce ta canja?
Haba antina. Ki sa ma zuciyarki ruwan sanyi. Ni fa ƴar uwarki ce mace, kuma ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Ki yi haƙuri.
Na'am, na'am.
Ki yi haƙuri, kuskure ne na riga na yi kuma na gane.
Ƙwarai kuwa.
Wai haka kurin muna cikin zaman mu, muna shirye-shiryen mu, wai wani lada ne wai zai zo ya aure Zi saboda rainin hankali.
Ah, to me ne rainin hankali a ciki? Ai wannan abun alfahari ne ma. Mahaifinku na liman, ita kuma zai ta auri ladan. Ai wannan abu ne mai kyau. Me abun aibu a ciki?
A wajenka abu ne mai kyau ko? To mu a wajenmu ba abu ne mai kyau ba.
Ta auri ladan din?
To baka ma san tsiyar inda take ba. Jawo shi muka cikin gidanmu muka buga mai sharri. Wallahi. Haka muka haɗa kai da mahaifiyata muka jawo shi cikin gidan muka ɗauka a waya muka buga mai sharri, yanzu yana can ma ya rasa inda zai yi.
Kai, gaskiya wannan abin da ban mamaki. Wannan ai bai kamata a ce irin wannan abin na fitowa daga gidaje gidan mutunci da daraja irin gidanku ba. Kafa ka manta fa, mahaifinku fa liman ne. Wannan ai kusan shi za ku zubo wa da kima, bai kamata a ce irin wannan abubuwan suna fitowa daga gidajen ku ba. Gaskiya ni dai ban ji daɗi ba.
Bai kamata ba ko? Kana nufin shawarar da muka yi da innan muka yi hakan bai dace ba kenan? Mahaifiyata ce fa.
Abin da nake so in nuna ma shine, na yadda mahaifiyarka ce, na ji mahaifiyarka ce, amma ko fa su iyaye da kake gani ba komai za su ɗaura ka a kai ka bi ba idan har abin da suka ɗaura ka bai dace ba. Haba, ya kamata ya a ce yadda mahaifinku yake a ce kun yi koyi da shi, dukkanin wani abu da zai fito daga gidanku a ce abu ne wanda al'umma za su yi koyi da shi.
To kaga ni fa ba surutu na ce ka zo ka yi mun ba. Aikin gama dai ya riga ya gama ko sai dai a kiyayi gaba, ko ba haka ba ne?
Amma kana da yadda za ka yi.
Ban gane ina da yadda zan yi ba.
To kawai in ma ko ma menene dai ka samu ka warware ta. Amma abin da aka yi sam bai dace ba.
To
Sam bai dace ba.
shikenan. Zan yi ƙoƙari in tunani a kai.
Yau.
In gani in hanya ce madaidaiciya zan duba in gyara. In kuma ba hanya ce madaidaiciya fa ba hanya ce madaidaiciya ba fa kan turbar fa da nake da fa ba zan sauka ba.
A'a, wannan abu sam bai dace ba. Idan kai aka yi ba za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba.
Kuma fa kaga ba zan ji daɗi ba fa.
Ba za ka ji daɗi ba.
Shikenan abokina.
To.
Na gode.
Ba komai.
Zan je in yi shawara.
To Allah ya kiyaye.
Shi yasa nake alfahari da kai.
Amin, masha Allah.
Na gode.
Hanne, ga dai yadda abubuwa suka zama. Kin ga dai shi yasa na daɗe ina miki kashedi. Kar mutum kullum ya tsaya ya ce wai abin da yake so lallai shi ne tabbas. Saboda idan ya karo da kana son abu kuma ba shi Allah yake so ba, to an fa ɗaukan dan wahala.
Gaskiya ne wannan ma.
Kin ga yanzu wannan wani waye banza, wani waye D waye D waye, kullum zancen kenan.
Malam, D1 fa aka ce.
Hmm? To D1, menene D1 in banda mutumin banza? Ai alama ce ta mutumin banza.
Ai sunan kamfaninsa ne D1 ɗin. Shine ka san su kuma mutane daga legalization. Shine suka saka masa suna suke kiransa da D1, ai ba wani abu ba ne.
To kuma shi kenan ya shafe sunansa na alheri sai D1.
Da sunan kamfanin.
To a kira mutum da sunan kamfani mutumin arziki ne kenan? To ko ma D wane ne dai, ban gan shi ba, ba shi da iyaye domin ban ga iyayensa ba. Kin ga babu zancensa. Shi kuma wannan kin gani ma da nake ganin shi ne daidai ɗin. Da yake wani lokaci aure sai an yi shi ne zaka gane cancantar haɗa shi.
To,
Shi ma kuma ga abin da ya zo da shi.
abu dai bai daɗi ba, mahaukaci ya ci kashi.
To don haka na bar maganar zancen auren Zainab, zan je in ta mata addu'a Allah ya kawo mata mijin da shi ya san shi ya fi alheri.
Alhamdulillah, to ko kai fa malam. Wannan abu da ladan in kowa abin da ya zo ai yayi maka ta ɗan ƙwaya ba da kai.
Amma magana ɗaya shi ne, kamar yadda na faɗa miki a baya, dole ne yau za a fara awara.
Awara a nan gidan?
Eh, a nan. Ba zan bar ƙofar gidan nan ba sai na ga ta sa gawayin nan wuta ta tashi.
To da me za a yi malam? Ai awara sai an shirya mata ake mata.
Me shiryawar?
Malam, za a siyo waken soya, za a zo a yi duk abin da ya kamata a yi. In fa kaga yara a waje da ita fa an gama duk wata wahala ta, kawai soyawa za su yi.
Yanzu dai in ba dan kin maida ni shashasha ba, ai a gabana kuke yin abubuwan nan mafi yawan lokuta. Ca nake akwai gidajen da kike tura in dare yayi ku ce a je a siyo ta, sai dai a yanyanka kawai, sun gama wahalar su sai dai a yanyanka a soya. Kuma yanzu ni kike gaya wannan? Saboda ni ne yau na ce a yi?
Na ji, shikenan, bari ta zo.
To ba zan je ko ina ba yau, ta fita da kayan, kuma duk inda wannan awara take zan sa a je a siyo ɗanyar a bata ta soya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikas salam. A'a. Sannu dai da zuwa.
Yawwa.
Ya na ganka duk a firgice ranka kuma kamar ranka a ɓace.
Allah dai shi ne abin godiya.
Zuwaira, mu gode wa Allah, an auna arziki. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato wani abin takaici. Abu ne da da a baya sai dai in gan shi a fim. Yau sai gashi a zahiri. Na gan shi da ido na ƙuru-ƙuru. Na ga tashi hankali da ban taɓa ganin irinsa ba a rayuwata.
Me ya faru to? Fito ka faɗa min mana.
Ki gode Allah tunda dai Allah ya dada ni gida lafiya. Shine babban arziki da aka auna. Na je banki. Na ɗan karɓo ɗan abin da zan ciro. Na zura ke kuma katin ATM ɗinki. Ina so in bibiya in gaya hakan da ne zan zara a ciki. In gaya miki wasu 'yan ta'adda suka zo suka tarwatsa bankin nan, suka rikita mutane aka ringa gudu.
‘Yan ta'adda.
'Yan ta'adda suka ringa abubuwa na tashin hankali. ATM ɗinki ya tsalle, na rasa gabas, yamma, kudu, are, ƙasa, sama, ban san ma inda ya cilla ba.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗan kuɗaɗen ne ma da na ciro a zuwa ɗan yi harkar 'yar dabgen nan sun haɗa sun yi gaba da su gabaki ɗaya. Da ƙyar na sha da ƙafafuwa na, banda ina da tsohon training da ban ma san ya za a yi ba.
To ko ya kamata a ce kai sauri da sauri sauri ka je ka sa banki su rufe wannan katin nawa. In ba haka ba wallahi akwai matsala.
ATM card ɗinki fa ba wani damuwa ba ne dan an ɗauke shi. Idan komai ya lafa za a je a buɗe shi. Ni yanzu gaba ɗaya in tunkari banki ma a cikin gigita nake da tashin hankali. Babban takaici na ga kuɗi maƙudai niki niki account ɗina da naki, amma gashi na da gida ban da ko sisi. Yanzu bankin ma an rufe, bayan da za a yi mu'amala da mutane yanzu aƙalla kafin a dawo daidai aƙalla sai an yi wajen kwana 15. Saboda sai sun gama bincike sun ga al'amuran suke wakana tukunna. Ga mu da kuɗi amma ga ƙoshi za mu kwana da yunwa. Kake damu. A yi ɓarawo dan ya saci kati ai bai sata da bin da ba, idan komai daidaita za mu san yadda za a insha Allah.
Ni dai ina ji da ATM ɗin nan nawa.
Ba komai. Ba matsala insha Allah, komai zai wuce.
Kai, ya subhanallah. Ni kam me yake faruwa? Ni ATM ɗin nan nake ji gaba ɗaya kuɗaɗe na a ciki suke. Ba ma zan shiga ɗakin da yake ba.
Musulma, abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi ki rabu da ni. Ki ƙyale ni, ki ƙyale ni mu rayu da mijina. Kin takura wa rayuwata, kin shiga lamarin mu ni da mijina. Wannan wani irin abu ne? Ni gaskiya dukkan abin da kike faɗi ba zan taɓa yadda da ke ba, ba zan ƙara amince miki a karo na biyu ba. Saboda ni kaɗai na san irin wahalan da kika bani lokacin da kika shigo cikin gidan nan. Ki ƙyale ni mai rayuwa ni da mijina don Allah.
Anti, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Wallahi duk abin da kike tunani da, wallahi ba haka ba ne ba. Duk tunanin da kike wai wani abu ya faru a da, wallahi yanzu ba zai faru ba. Kuma ni na san da gudunmuwata malam ya aure ni. Amma yanzu na gane kuskure na, ki yi haƙuri. Wallahi ba ki taɓa samun matsala game da ni ba.
To wai da ke tunanin ma ki dawo gurin shi. Me yake da shi? Ba fa abin da yanzu malam yake da shi. Yadda kika bar shi nan fa a haka yake. Kin ga idan har muka ci abinci su uku a kwana uku, kwana biyu ma fa ni na san ƙulle-ƙullen da nake ci da mu. A hakan dai yake in ya fitan nan dai sai sa'a maza ki gan shi ya ƙullo wani abin ya dawo da shi. Ki duba fa ki ga yadda kike.
Ni wannan
Amma ki ce wai ke kin dage wai malam malam malam.
Kar ki damu. In dai game da abin da za a ci a gidan nan ne ko kuma wata mu'amala ta rayuwa, insha Allahu rabbi wannan matsalar ta kau in dai ita kike tunani da wani abin da za a ci. Ke idan ma kina da wata sana'a da kike ganin kin yarda da ita, kin aminta da ita zaki yi, to ki nemo sai in nemi jari in baki. Shi ma malam, ƙwarai kuwa, shi ma malam a ɗora shi kan wata sana'ar.
To, shikenan. Ai an ce matar na tuba ba ta rasa mijin aure. Tunda kin faɗa haka in dai har cikin zuciyarki kin yadda kin amince da gaske kike, ni ba ni da matsala. Ni da ma abin da yake bani tsoro da ke wannan tashin hankalin da kika saka ni kika hana ni zaman lafiya da mijina, kika ki zama ke mu zauna lafiya da ke a cikin gidan nan, shine abin yake damuna. Amma yanzu tunda dai har kin faɗa min tsakaninki da Allah wallahi babu komai. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare.
To me ya amfanin anti kana da dukiya ma a ce Wani wanda kake tare da shi ba zai ci ba. Ai ba ta da amfani. To meye ma duke da zaka mutu ka barta? To in ma ƙarya arziki kake, ina ƙaruna? Wanda aka ce makullan dukiyarsa ma raƙumi 70,000 ke ɗauka. Kuma yau ya mutu ya bar duniya, ma ƙasa ma ta yi ƙasa da shi, an ce yana can bare kai. Allah na tuba. Ni wallahi rayuwar duniyar nan na saduda, na saduda, ban ga abin da zai ɗaɗara ni a ƙasa ba a kanta, saboda tun da nake tunanin zan koma. Gaba ɗaya na lura akwai halaka a ciki. Ni kuma na fi so in zauna da wanda zai ɗora ni akan hanyar Allah. Idan na kauce a dawo da ni. Sai na ga ya fi dacewa in dawo gidan malam in zo in baki haƙuri. Idan na baki haƙuri kika amince, sai mu zo mu zauna lafiya. Duk wata matsala ta rayuwa insha Allahu rabbi gidan nan dai kam za mu maganinta. Ki yi haƙuri.
Wallahi haka ne.
To kin gani?
Ai gwara ma ka zauna da mutumin da ka taɓa zama da shi ka san halin shi. Tunda idan ban ma zauna da ke ɗin ba, ke da muka taɓa zama na san wani abu halin ke, ni ban san wacce zai je ya ƙara ɗauko mun ba. Ita kuma kafin na fahimci halin nata ma, ita ma na ci wuya.
Gaskiya ne. Dama can ruɗin sheɗan ne. Kuma yanzu na gane kuskure na.
To shikenan, ba damuwa.
Ki yafe min, ki yi haƙuri.
A'a.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya insha Allahu duk waɗannan abubuwa da suka faru ba za su ƙara faruwa ba.
To Allah ya saka da alkhairi. Babu komai Musulma.
Kin amince?
Ba damuwa wallahi.
Na gode.
Allah ya bar zumunci.
Antina, insha Allahu yanzu kin san wane abu zami idan Allah ya sa na dawo. Za mu je mu samu guri, a samu inda aka kama ma malam ya ringa ɗan kasuwancin shi, sai ki ga ya murmure. A malam duk abu kaɗe.
Wallahi kuwa.
Ga tension ɗinki.
A'a.
Kuma kin san magana ta ƙarshe? Idan har na dawo gidan malam ga ni ga ki. Wallahi babu shi ba wata ƴa mace.
Hakan nake so.
Haba Hajiya ke.
Na gode. Ubangiji Allah ya shiga lamarinmu.
Za mu bar shi. Allah yadda ya gama leƙe-leƙe.
To Allah ya sa.
Daga mu biyun nan kuma haka za mu tashi da shi.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 ɗan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
A kai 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 a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur din jiya fa ka karbo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa. Shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanike ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Parts Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, Shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Gida na lesukan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayan ka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas, kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand kuje. In za ku je Biskila.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamfanin sauƙi nake sayar da kaya kwashe kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa wato Alhaji Sani Isa wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na alfarma.
Saboda Allah ni na gaya maka duk sanda irin wannan ta faru na ce ma kar ka zo da kaya a jikinka. Mai kayan nan jiya haka izo ita tsiye ni Qur'anin Ubangiji bacci ma rabi da rabi da dinga yi.
Malu dai ni fa ba wani abu nace da kai ba, kai ka dinga buga min waya.
To ina buga maka gari cajin ma ya kare. Dan Allah ka zo mu je, zo ka zo ka cire kayan nan. In wanke masa nan da awa guda, nan da awa guda ya zo, dan Allah zo mu je ka cire masa kayan nan nasa mi.
Kai. Gaskiya ne.
Inna lillahi.
Amma kai baka da mutunci. Ya muka yi da kai?
Dama wannan kake ɗauka kake ba kayan nawa? Isa jiya na zo sai ƴan kame kame kake ka rasa ya za ka yi ma. To yau zan nuna ma ni ma ban da mutunci.
Ka ji ko?
Baka san ko ni waye ba, amma zan nuna ma ko
Ka to ka ji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
babana soja ne, dole na sai kun gane kuran.
To ka gani, kai da shi ne. Kai da shi ne. Allah ya sa ni lokacin da yake magana ma bana jin Hausa.
Ba wannan zancen daga kai har shi din kowanne sai ya biya shi kullun kayan da yake sa. Ka san nawa ne sai wannan kayan? Ka san yanayin tsadar su? To a kullun sawar da yake yi kai ko ya sa ko bai sa ba, tun da kasan na kawo sa zuwa yau kullun sai an biya ni kuɗi. Da kai sai ka biya kuma shi ma sai ya biya.
Alhaji, ayi min aikin gafara.
Ranka ya daɗe. Dan Allah ka yi haƙuri.
Qur'anin
Kaga ba da kai nake ba, da shi muke din zan zo kanka.
Alhaji, kaga ai ni ban sa ba ko? Ba a jikin su.
Amma kai na kawo ko?
To yi haƙuri. Yanzu ayi haƙuri. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ba mu ikon tashi da imani.
Babu wannan zancen hakurin sai an biya ni.
Alhaji, wannan bawan Allah, in kana neman mara mutunci, in kana neman shu'umi, in kana neman huhulaki, kana neman nuna rana, kana neman mai kama da kabewa, wannan bawan Allah shine.
Yallaɓai, zan iya magana? Yallaɓai.
Kaga tsaya. Kai fa na fara kawo kayan nan ko?
Dan Alhaji.
In na ga dama ma kai zan ce sai ka biya fa. Shi yasa na ce hashi din.
A ayi haƙuri Alhaji.
Ina jin kayi taka magana, yi taka tunda ba shi
Ranka ya daɗe, to Allah ya min aikin gafara. Shi bani kayan nan na saka.
Ina jin ka.
Kuma yanzu gashi na da su, ba inda na je da su. Inda na je guri ɗaya ne, kuma yanzu gashi na da su, zan cire in bashi kayansa.
Kaga ai shi ba.
Kaga mallam, dawo daga nan, dawo ku yi magana.
Babu wannan, babu wannan. Dole sai na nuna muku ko ni waye. Dole sai mun je sai an biya ni.
Ni dai yanzu zan cire in Allah ya da me zan biya?
Da kuɗi mana.
To ina na ga kuɗi yallaɓai, ban da kuɗi.
Ko ma babu ka heka nemo su.
Inda ina da kuɗi ai da ban ringa haya kaya ba.
Ah, shi yasa na ga kuma ga ai ga ATM ne a gaban aljihu ko?
Yallaɓai. Yallaɓai. Yana da mota. Yana da mota.
Wannan na matata ne.
Na mataka?
Ba na ba ne shi ma.
To bata shafan ba, mu je ko ma me a ciki sai an cire an bani. In muka je yanayin adadin kuɗin da mu gani ko miliyan nawa ne su ne biya wani abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh.
Duk da yi ka biya shi kuɗin nan ka gani
Eh, haka ne.
Babu
ka bani kayan nan.
Aje kawai, aje.
wannan maganar. Kaga na ga muku babana soja ne ko? Mu ce mu je, mu je, mu je.
Zo mu je, zo mu je.
Mu je.
Zo mu je. Kawai.
Mu je mana, kana tsaya mu je.
Ah, Zuwaira, ke dai baki ji ba. Ina ƙawata nake baki labari kusa da gidan nan namu. Kin ga wani kallo da take mun? Ai na san gulma na can gaya miki cikin area za ta je ta babbaza ni nan na ruwana. Hajiya ta, kiki mun kitson nan ki gani. In je in fita ki ga me zan samu. Ah, wai me kike yi ne da ba za ki mun kitson nan ba sai in kike mun?
Ina zuwa.
Ah to. Wallahi kin dai ga rana ke yi, ni kuma in yi kin ga mai gidanki kai ya dawo ya tarar da ke kina kitso. Na matsi in fita wallahi.
Saƙonni ne nake ta ji suna shigowa rututu akan wayan nan.
Saƙonni kuma?
Na rasa ko saƙon menene.
To MTN nan na ji.
Ina fa MTN kina gani kalli.
In gani?
Gashi duba ki gani.
A'a. To ai wayan nan message ɗin duka nawa ne. Kin ga shekaran jiya na karɓi wayan ki na manta ban goge ba wallahi. Duk wayannan message ɗin nawa ne. Amma dai kin ga dai ga wani na shigowa, wannan dai ba nawa ba ne, naki ne. Wannan ma alert ɗin banki ne.
A'a. Ko alert ɗin da nake ta jira ne in ji dama.
A ki ce Ki ce Hajiya da masu kike jira ne shi yasa.
An yi min alert. A'a. A'a. To ai tsaya.
A'a.
Wannan alert ɗin fa ba shigowa i a wayana ba. Yana nuna min nawa kuɗin ake zara ba.
A haba Hajiya. Kin ga?
Kin ga nan ma an zara min 20,000.
Kin ga? A to ga wata 20,000 ɗin nan kuma an zara. A kin ga Hajiya, cira ake.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
A'a, lafiya Hajiya.
An zazzare min. La ilaha illallah.
Lafiya.
Ni da aka ce ba a da fil ɗin kat ɗina na banki. Ya aka yi banki ike ya aka yi banki ike ja min kuɗi?
Katin ina naki yake, ina ATM ɗin naki yake hala? Banki? To ke ATM ɗin naki ya ɓata ne?
La ilaha illallah.
Ina ATM ɗin naki yake? To kin gani dai bari in tashi in kewaya ni in barki nan dan kafin.
Wa alaikum. Inna lillahi.
In je in dawo kin gane ko me yake faruwa, ni dai kin gani da na yi.
La ilaha illallah. Gaskiya nan fa ana shirin zalunta ta. Ya za a yi a ce ATM ɗina da ya ɓata, fil ɗin ba a san shi ba, amma ya aka yi ake zaren mun kuɗi, nake ganin alert yana nuna an iban mun kuɗi a banki. Gaskiya akwai tambaya a wannan lamarin. Yanzu ma ga wani alert ɗin ya shigo an kuma ɗaukan min 50,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ana ta girki.
Ina ta girki wallahi sannu.
Yawwa. Zuwaira, ya na ganki ne wani haka haka bai shiga ainihin da na da ba ne na ganki kina ta kuma haɗe rai kina shan kunu, me faru?
Lafiyar ce ta kawo haka.
Ni fa na fara tunanin akwai matsala fa.
Kaman yaya?
Ka ce mun ɓarawon da isa ci ATM ɗina ba shi da fil ɗina na banki. Amma gashi nan ATM ɗina ana ta zaran mun kuɗi, ana ta turo mun alat tabbacin ana iban mun kuɗi, gaba ɗaya an zare mun kuɗi na da suke cikin account ɗina.
Zuwaira kama ba wayayya ba, ina ne ba a samun tangarɗar na'ura? Dan na'ura ta yi tangarɗa, an tsotsan miki kuɗi za su dawo. In kika jira za ki ga reversal, ana yi haka ai.
Ni ka mayar na'urar ina jin. Wallahi ni ka mayar na'ura.
Ba haka ba ne, haka ake ki ji tsut an cire tsut sun dawo, duk ana yin irin haka. In kin haƙuri za ki ga al'amuran nan sun da sun warware Zuwaira. Ki daina tunanin wani abu, waye zai miki wannan abin nan? Ba magana na mai da ke na'ura ba ne. Haba Zuwaira. In an ɗibi kuɗin nan ma dai nawa ne a cikin abin nan bi sabilillahi.
Tabbacin ma kai ka cira kenan?
Ni Zuwaira.
Kai.
Me zan yi da kuɗin ki ina da kuɗi na? Me zan yi da kuɗin ki?
Kai kake ciran mun kuɗi kenan?
Ba haka nake.
Saboda babu wanda ya karɓi ATM ɗina in ba kai ba.
Ba haka nake ne ba, ina nufin in ma an ɗiba ɗin dai ai wani abu ne da zai iya zuwa ya je da kuma a cikin arzikin ki menene?
Kuma alat yana nan he in nuna maka gaba ɗaya banki suna nuna an ebe kuɗi na gaba ɗaya da suke account ɗina. Kai dai in dai haka ne ka cika azzalimi.
Ya haka Zuwaira ina mijinki ke da kike da biyayya mata mai ladabi da biyayya irin ki ki riƙa daga murya ai ba daɗi mutane su ji mu.
Ba ruwana da lallami da biyayya. Yanzu ma abin da yasa zan ɗaga maka ƙafa saboda muna da baƙuwa a cikin gidan nan. Kuma ba na son ta gane halin da muke ciki tsakanina da ni da kai. Ko ka wuce ka tafi, ko kuma ka shiga cikin gida mu magana da ni da kai.
Wani mace irin baƙuwa ce da har ta fi mai gida yanci a gidansa da ake tunanin za a kore ni. Baƙuwa mace irin baƙuwa ce. Shikenan sai na dawo ɗin kawai.
Alhaji Kamal.
Sai ka dawo ina? Juyawa za ka yi. Ina za ka tafi?
Alhaji Kamal.
Ya na ji kina ambata Alhaji Kamal. Kin san shi ne?
To ai shi ne wanda nake baki labari. Alhajin nan dai da za mu tatsi kuɗi a hannun shi, to shi dai ne wannan alhajin.
Shi kike gaya min duk shi nake baki kayana kina saka kina fesa masa kwalliya ina gaya miki dabarun da zaki ki karɓi kuɗi a hannunsa?
Shi ne nan.
Me kake wange-wange? Yau na tabbatar da ka cika azzalimi. Ka zama mayaudari.
Taimaki bayani ni ma ana
Wani bayani zan mata? Bayanin me kake so na yi mata? Dama shi ne alhajin da kike faɗa min?
Dama ashe baka da kuɗaɗen kake ta ƙaryan kana da kuɗaɗen?
Wannan mata ta ce ruwa da iska ba uban da isa ya raba ni da ita na ji daɗin zama ba za mu rabu ba. Ke kuma kwaɗayi ne ke ƙara tare mai alawa baki da kuɗin siye. Ya kike so in yi kuma?
Ai dama an ce tabarman kunya da hauka ake naɗe ta. Ka dai ji kunya wallahi.
Ki haƙuri matata. Ya haka za ki rungumi ƙaddara Allah ya jarabe ki da ni.
Ba zan haƙura ba, da wa za ka sasanta ba da ni za ka sasanta ba. Wallahi sai na tafi gidanmu.
Wallahi ka dai cika azzalimi.
Ina son ki da ladabi da biyayya ba za ki canja hali ba, ba kiya canjawa. Ke kuma ku sasanta ya zan yi ku sasanta kanku kafin dawo. Salamu alaikum.
Allah ya raba mu da azzalimi. Wannan mutumin azzalimi ne. Duk wanda aka zalunta a duniya bayana ne.
Ƙawata kin ga ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri.
Ki daina bani haƙuri.
Wallahi ban san mijinki ne ba. Ai ke ma kin san ni da ki ba ma ai haka ni da ki.
Na kwalaban biya.
Ƙarya suke duka ƙwalamammu ne. Dukkan suna tsakaninki da Allah.
Ba inda za ni je, ina nan.
Ko ja'ira muna ka ce.
Ina nan sai na ci shinkafa.
Ai ba ce kaɗai ba wallahi.
So take a gama da biyu mu je mu daidaita tunda ta gane dukkan ta san ka san da Allah.
Eh.
Ranki ya ɓaci ko?
Wallahi raina ya ɓaci. Kukan gaske na so in yi.
Ai gaskiya ne abin da ai da tausayi wallahi da haushi.
Wato duk wanda ya hau motar kwaɗayi to zai sauka a tashar wulaƙanci. Haka za ku haƙura da ni haka Allah ya yi.
A to in aka kantara mai alewa baki da kuɗi.
Gaskiya ba kyauta mun ba.
A ci gaba da bani ATM ɗin nan na tsotsa.
A za ki ji an cire tsuke
Eh ya dawo.
Eh, tangarɗar na'ura ce.
Ga shi ya iya tsarin cutar da hankali.